Allah yana cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu cikin hanyar Allah, fi sabilillah, cikin hanyar Allah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka ga 'yan agaji suna bi layi ɗaya bayan ɗaya, kowa ya zauna inda yake ya ɗan ware ya hanyar da ɗan agaji zai shigo. Ku ko ɗan agaji in an ce in kuna jiran a ce sai kun cire hula, ku ba hulan kar ku cire, kuma ku tashi ku zagaya, daɗa inda hannu za ku zagaya, oho, ku zagaya ɗaya bayan ɗaya, roll roll bayan roll, wani ya bi ta ginshiƙin nan ya yi baya ƙasa, wani ya bi nan, ku dibi yawan kunan. Allah da kanshi ya kira ku matsayi ku na masu imani, ya ce ku ba da taimako saboda Allah. Kuma Allah ya ce a yi muku bishara da cewa duk wanda ya ba da ₦100 ya ba da ₦700 fi sabilillah. Kamasali habbatin ambatat saba sanabil, ya yi kama da misalin zarganniya bakwai irin ta hatsi ta tumu wadda mutum ya bayar a cikin hanyar Allah. Wannan bakwai da ya shuka ta tsira guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowace zarganniya akwai ƙwayar hatsi bakwai, abin 700, mi'atu habba, a ɗari ɗari ɗaya ɗaya. Gashi zarganniya bakwai, kare bakwai, zarganniya bakwai, kowace zarganniya ta fidda ƙwaya ɗari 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 har bakwai, ya zama 700. Allah yana cewa wannan ₦100 za a rubuta ta akan matsayin 700. Allah kuma ya ce a gaya muku wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninkawa sama ga wanda ya ga daman ninka mawa. Ashe 700 ɗin nan yana yiwa ya wuce haka, gwargwadon da ka yi don Allah, gwargwadon dauri yadda a gare ka, ba don akwai kuɗin ba, ɗan abin da akwai ɗan kaɗan na ne, amma haka nan ka daure ka miƙa abin da akwai. Kamar irin imanin Abubakar radiyallahu an, ya ɗauko gaba ɗayan dukiya ya miƙa. Annabi ya ce ya Abubakar, me ka bar ma iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce annabi ya soke kai, ya ɗau lokaci ya bai yi magana ba, yana tausayin Abubakar radiyallahu an. Umar ɗan Khattab ya raba kashi biyu, ya ɗauko ya ba da rabi, ya ajiye. Annabi ya ce kaifa, yaya ka raba biyu? Saur ya ce na raba biyu ne, na ba Allah rabi, sannan kuma na baiwa, na bar rabi domin iyalina. Annabi ya yi mai addu'a, Allah ya mai albarka ga abin da ya rage, Allah ya musu albarka ga duk abin da suka ɗauko suka baiwa Allah. Abu Talha radiyallahu an shi kuma ya ji aya ta yi caji, ta yi caji, ya ji umarnin Allah, musamman kamar yadda kuka ji maganar marayu, kamar yadda muka faɗa, ya rage ma azumi kwana 14 a fara azumi. Wannan azumi ba dole a yi tare da kai ba. Wannan azumi ba mamaki ‘ya'yanka suna cikin ‘ya'yan da za a ba tallafi, wallahi ba mamaki. Allah mai iko ne akan komai, mai iyawa ne akan komai. Yau yau ɗin nan an yi ma wasu jana'iza a Zaria, yau yau ɗin nan da rana an yi ma wasu jana'iza, kaga su ba su kai ba. Ba mamaki gobe a wa wasu, ba mamaki nan zuwa 1 ga Ramadan a yi tawa wasu. La'alla wallahu a'alam, mai magana na cikin waɗanda za a wa jana'iza kafin Ramadan. Ba mamaki kai da kake sauraro kana cikin waɗanda yake za a yi wa jana'iza. Ai ma mun gode wanda Allah ya yi mabaiwa aka yi mai jana'iza kafin abin nan cikin Ramadan, ko aka yi mai jana'iza irin ta yanzu ya samu gawa mai tsada. Dibi kamar Sheikh Lawal Albani bai rasu ba, kamar yana da rai. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yi ma bayansa albarka. Dibi kamar Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, kaji kamar bai mutu ba, kamar yana da rai. Allah ya gafarta masa, Allah shi ma bayansa albarka. To su sun ga inda tasu ta ƙare, sun samu addu'a, sun samu sallah. Yawan mutane ma ya sa sai da an kai ta dubaru an ka samu an kai sallah. To mu ba mu san tamu yaya za ta ƙare. Ku taimaka ma addinin Allah, ku taimaka ma kanku, ku yi wa musulunci aiki.
Ku dibi wannan masallaci, ku dibi shekarun da aka gina shi, ku dibi masallacin nan, sai dai a yi mai fenti kawai. Masallaci na nan katakau, wanda ya gina shi kuma na cikin kabari. Gaba ɗaya matasa 'yan shekara 20, 10, 30 ba su ma san shi ba, ko sifa ba su iya kawowa. To in kuna son ku san sifa a huska, ku diba cikin ginan nan a ga inda ga sifa nan, ga masallaci. Sifan shi ita ce masallacin nan, wanda ya cire dukiyar shi a lokacin da ya cire dukiya. Ni na fara sanin Alhaji Haruna Ɗanja ta hanyar ɓangaren zakka a gidan rediyo. Shi ya sunnanta ba da zakka da bayyanawa a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, har ya sa su Sheikh Ahmadu Cancangi, Allah ya ba shi lafiya, dukkaninsu suka karɓa, da sauran 'yan uwa masu tallafa mu addinin Allah. Ya sunnanta wata sunna, duk ko wanda ya sunnanta a cikin musulunci wata sunna mai kyau, babu shakka yana da ladar sunnar da ya aikata, yana kuma da ladar dukkan wani wanda ya aiki da wannan abin da ya sunnanta ba tare da an tauye mai komi ba ila yawmil qiyama. Alhaji Haruna Danja shi ya fara tallata fidda zakka. Kafin ya fara, mafi yawan tajiran ƙasar nan sun jahilci irin wannan aiki, amma yanzu ga shi nan a cikin Ramadan ana tallatawa, ana ba da labari. Don haka ya ku bayin Allah waɗanda a can waje, 'yan agaji, ku kewaya ku gaya masu a ji tsoron kai mata kana zuwa ɗebo ka yi ma Allah aiki, a tallafa ma ɗiyan wasu. Babu shakka ɗiyan wasu ne za ka ba, amma waɗannan ɗiyan su ne marayu waɗanda yake ni na yadda da cewa abin da ya ƙarfafa shugabancin Sheikh Abdullahi Balalau, ni na faɗa a tafsiri na shekara 2 ne ko 3 a baya, na ce ni ina ganin babu wani dalilin da ya sanya albarka ga wannan ƙungiya face assasa kwamitin marayu da tallafa ma marayu. Wallahi ina gaya muku, duk mutumin da ya tallafa ma waɗannan marayu, wallahi wallahi sai Allah ya biya ka tunan duniya. Ali bin Abi Talibin radiyallahu an ya ce, ya manzan Allah, ina fatawa, shin ko Allah na rejecting abin da nika yi na alheri baya so? Nabi ya ce, me yasa ka faɗi wannan magana? Ya ce, duk inda ni sadaka sai dai Allah ya koro mini ninki ba ninki in gani. Ina jin tsoro in ba Allah bai son abin da nake bayarwa ba ne, in canye tun a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, abshir, ina maka bishara, kamisho ne kawai aka baka, rabonka na can gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ya ko bayin Allah, cikin waɗanda suka tallafa ma marayu akwai Umar bin Hattabi radiyallahu an. Umar dan Hattab yana cikin waɗanda ya assasa makarantar Islamiyya. Marayu ne yake karantarwa, waɗanda ba su da gata, ba su da ƙarfi, ba a iya kulawa da su. Mai ruwaya ya ce Umar ɗan Hattab radiyallahu an yakan ci abinci tare da marayu nan in safiya ta yi, in ya ɗiba ya sa baki ce, na hika babban loma, don ɗaya marayu ya ƙara ɗiba babban loma yana sanyawa. Haka bawan Allah nan ya ƙare lafiya. Umar ɗan Hattab radiyallahu an yana tallafa ma marayu, yana tawassuli da taimakawa da yake yi ma marayu. Ina iya tuna wani lokaci wannan bawan Allah kuma wanda yake ya assasa alkhairi, abin da ya duniya shekarar shi 10 a cikin khalifanci, yana sarkin musulmi da 'yan watanni kaɗan Allah ya karɓi rayuwar shi. 10 ne ko 12, Malam Sani Ashir? Shekara 10 ne, amma akwai 'yan wasu watanni ko ɗan abu sama haka. Abinda Umar ɗan Hattab ya yi kenan radiyallahu an. Asalin abinda a ajalin shi 12 ko yawa 12 da 'yan wasu 'yan watanni, jazakumullahu khair. Wani ɗan abu ya same shi na jarabawa. Akwai wani cikin sahabban shi waɗanda suke tare da shi, wannan bawan Allah sahabi ne kuma mai imani, ana kiran shi abin nan Ikrimatu, Uqbatu ne bin Shaib ko Uqbatu bin Shaib.
Wannan shine wanda mutum ya zo ya ce, ya Umar ɗan Khattab, Amirul Mu'minin, ni na ga akwai wani yaro da aka tallata min amma Iran yake zaune. Yaro ne ƙarami amma mai basira, mai ƙwaƙwalwa, mai hikima, cikakken injiniya, kuma yana da basirar ɗinki, yana da basirar gina, yana da basirar yin hotuna da zane da drawing. Ina gani in aka ɗauko shi muka zo da shi nan Madina, to zai taimaka mana kuma zai yi wani abu wanda yake abin a zo a gani, kuma ƙaramin yaro ne. Amirul Mu'minin ne ya ce da shi, ya Uquba, ina ji maka tsoron yaron nan mu ɗauko shi kafiri ne, mu kawo shi Madina, ina ji maka tsoron kafiri bai da amana. Sai ya rinjayi Umar ɗan Khattab radiyallahu an ta hanyar dalilai na cewa ga aikin da zai mana, ga amfanin da zai mana, yana yiwa ya zama mai amana tun da mun taimake shi, mun riƙe shi, ba mu kyamace shi ba, babu abin da zai yi. Umar ɗan Khattab sai ya yadda. A ƙarshe aka ce ai yaron nan zai yi maka wani design na wata riga wadda take duk duniya babu wani wanda adda irinta, domin kafirai kada su yi maka alfahari ko wani abu. Sai ya ce to, ya gamsu, aka ɗauko yaro aka sa shi a Madina. Wannan yaro sai ya yi muwafaƙa da Amirul Mu'minina, yana addu'a, yana cewa, ya Allah, ka azurta ni da abu biyu a duniya. Umar ɗan Khattab ya roƙi abu biyu, ya ce abu na farko, ya Allah, kada ka sa in yi mutuwa ta ɗabi'a kawai in mutu kan gado, Allah ka sa in zan mutu idan shahada zan yi. Umar ɗan Khattab ya ce na biyu, ya Allah, kada in yi tafiya in mutu wani gari, ka kashe ni ina nan cikin Madina don in zama na mutu kusa ga Annabi Muhammad. To dalilin haka sai zama na sabab na mutuwa Amirul Mu'minina Umar bin Khattab radiyallahu an. Wancan yaron da ya ba amana ya yarda da shi kamar yadda ka san Sardauna ya amince ma wannan kafiri wanda ake ce ma Inzego, Ezego ko Inzego, haka yake Inzego, maciyacin maciyata. To irin haka abin da ya faru kenan. Wannan shi yasa Amirul Mu'minin ya yarda da shi, ana mu'amala da shi, yana shiga har zuwa masallaci, yana zuwa yana drawing, ana komi, an bashi amana, an gazgata shi. Wannan abun ya sa na manta da wata addu'a ƙwaya ɗaya. Ku mutanen Zaria, Izala da 'yan ɗariƙa da wasu kuma ahalul khair, muna yi muku addu'a domin na san gwagwarmayar da kuka yi da dunƙulewar da kuka yi don a samu wannan canji. Allah ya maku albarka. Kuna cikin waɗanda kuka ba da ƙuri'u masu gwaɓi-gwaɓi, an ka murɗe wuyan kahiri ta ƙuri'a an ka ɓangare shi. Saboda haka kun bi gwamnatin tarayya bashi ya mutanen Zazzau, kun bi gwamnatin jiha bashi. Kai ya Allah, karka karɓi rayuwata sai an yi jihar Zazzau. Allah ka sa a yi Zaria State, ya Allah, ina da rayuwata in shigo nan ya zamana a ce akwai gwamna cikin wannan gari saboda yana ƙarƙashin jihar Zaria. Ya Allah, amin, ka karɓi wannan addu'a. Allah na iya yi ko da ba mu da rai, amma Allah ka yi muna da rai don mu ga amfanin abin ƙasa. Umar ɗan Khattab suka ƙyale mutumin nan har ya girma, tare da zuciyar shi na ƙyamar mutumin, amma bai kore shi ba. Ya kori dukkan kafiri a Madina, ya kori dukkan anna a Madina. Amma wannan bawan Allah ana kiran shi Abalu Ulu Almajusi, mutumin Iran ne, don kusan Iraniyawa sun daɗe suna ta'addanci. Mutumin Iran ne wallahi, amma ba Yahude ne. Haka ya zo shiga masallaci da wata irin wuƙa mai harshe biyu, kuma abin mamaki sai da ya sanya ta cikin ƙasa ta yi kwana 40 ta ɗauki tsatsa, saboda tun wancan lokaci da yake ƙwararren kafiri ne, yana da basira, tun wancan lokaci yana da ilimin cewa idan yuƙa ta daɗe cikin ƙasa ta ɗauki tsatsa, in aka soka ta ga jikin mutum yana iya ɗaukar ciyan tetanus. Saboda haka tun lokacin yake da wagga basira, ya shigo da ita ran Juma'a, Yana kutsa mutane a tara, a tara, a tara, a tara, har sai da ya samu ya kai ga cikin Umar ɗan Khattab, ya soke shi ta ɓangaren ciki, ya zurɗe hanjin shi, ya tabbata me ya goga wannan tetanus sun shiga cikin jiki ne, ba da za a yi Umar ya rayu. Kuma ya kashe mutum shidda the same time, ya kuma soke mutum 13 a cikin masallaci. Abdurrahman bin Auf radiyallahu an shi ya samu wata basira ta agaji, ya ɗauko wani bargo mai kauri sai ya jefa mishi ga fuska, sai ya dunkule shi cikin bargo. Yayyayi ya motsa, mutane suka kama mai, an dunkule shi cikin bargo, bai iya, hannuwan shi an matse, huska bai gani. Ta nan ne aka samu aka karɓi wannan wuƙa. Shi ko Umar ɗan Khattab yana nan ya faɗi gigirce yana kalmar shahada. Ya ce a kawo mishi laban, aka kawo laban aka ba Umar ɗan Khattab radiyallahu an, yana sha ruwa, laban na fitowa ga uwar hanzanya yana zuba ta kuɓin shi yana zuba ƙasa. Sai ya ce ai ya kashe ni domin wannan abin mutuwa zan yi. Ya ce amma ina roƙonka ya Allah, kada ka ƙaddara cewa musulmi ne ya kashe ni ya Allah. Allah, wannan mutuwa da zan yi da wannan ɓanna da aka yi mai, Allah ka sa ba musulmi ba ne ɗan uwana. Umar ɗan Khattab. Ana tonawa sai aka ga fuska a Balu'ulu al-Majusi, wanga da Umar ɗan Khattab ya ɗauki nauyi ne, aka ɗauki aka zaunar da shi Madina, a bashi ci, a bashi sha, an ka bashi gida, aka kula da shi, ana sayan kaya ne, yana ƙere-ƙere, yana ɗunke-ɗunke, yana drawing na fasaha, yana da basirar tsiya. Amma kuma gashi ƙarshe ɓannar da ya kashe musulmi sahabi shida, ya rauna na 13, ya kashe Umar ɗan Khattab radiyallahu an. Lokacin da aka kware huskar shi gaban Umar, sai Umar ya ce ma Uqba, to ka gani, dama na gaya maka kafiri bai da amana, to gashi kai ne ka bani shawara na yadda ka ga abin da ya aikata. Mughiratu bin Shu'ba ya ce am jazakallahu khair, ya ce amma kuma ni na gode ma Allah, ya ce saboda Allah zai cika mini alƙawali biyu. Alƙawali na ɗaya na zan yi shahada. Alƙawali na biyu na mutu kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma ku kusanto mini da Aisha mai ɗakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina da magana da ita tun ban mutu ba. Aka je aka kira Aisha, ta zo a cikin lullubi, cikin hijab, ta zo ta yi mai sallama, ta yi mai addu'a. Ya ce na kire ki don in nemi alharma, ke ya kamata a ruhe kusa ga wannan kabari na Abubakar, nan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan kabarin Abubakar radiyallahu an, ke ya kamata a sa ta uku a wajen, amma wurin baya iya ɗauka kowa in ba mutum uku ba. Ki yahe mini, ki amince mini a yi min kabari kusa ga abokaina in zauna, ke ko in Allah ya karɓi rayuwarki a kai ki baƙi'a. Qalat na'am sam'an wa ta'atan, tace na yadda. Saboda haka ba da ɗauki lokaci ba, ko kwana 3 bai yi ba, Allah ya karɓi rayuwar shi, aka kawo shi kusa ga babanta Abubakar. Shi yasa kuke ganin kaburburin su su uku a wurin a nan Madina, ɗakin Aisha, ga kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Abubakar, ga kabarin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma wa radiyallahu an sahabati ajma'in. Umar dan Khattab radiyallahu an ya yi shekara 12 yana mulki. Shi ya ƙirƙiro aikin custom, amma ba na cin hanci ba. Shi ya ƙirƙiro aikin immigration, shi ya ƙirƙiro aiki na shige da hice, shi ya ƙirƙiro aje ma baitulmali da dukiya da wa baitulmali kasuwanci. Don mafi yawan tsarin aikin gana gwamnati da pension da gratuity da tsarin salary, dukkan su ba wanda ya ƙirƙiro su sai Umar dan Khattab radiyallahu an. Wannan ne dukkan wani koyo da za a yi na mulki na bature a yau zai yi koyo daga Umar ɗan Khattab. Allah ya saukar da aya 7 a cikin Alƙur'ani waɗanda yake su malamai suka yi muwafaka sun sauka ne akan Umar ɗan Khattab radiyallahu an. Daga ciki bari mu yi amfani da wata aya inda Allah yake cewa ma kana lin nabi an yakuna lahu asra.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Babu shakka kamammun Badar su 77, ruwaya ta gaba su 75, ruwaya ta gaba su 70. An kamo su suna ɗaɗɗaure, hadda ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas. Daga cikinsu har akwai wani suruki na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai auren Zainab ɗiya Khadija, ɗiya ta wadda ta taso daga Makka, suna ciki. Wa haka da Annabi ya kirayi sahabbai shawara, yaya za mu yi da waɗannan kamammun Badar? Abubakar, ka fara ba da shawara. Sai ya ce ni abin da na gani, a Umar ka fara magana. Sai Umar ya ce ba wata magana ya manzo Allah, duk mu kashe su gaba ɗaya, don mu nuna mu ba mu son kafiri, ba mu da alaƙa da kafirci. Annabi ya yi shiru, ce to mun ji, kai kuma Abubakar me kace? Ya ce ni abin da a shawara na a ba su, kan mu kashe su. Babban dalilin da yasa zai ba za mu ba su don mu ɗora musu jizya, mu buga musu jizya suna badawa, ana sayan dawakai na yaƙi, ana sayan abinci don jihadi da 'yan kayayyakin addini haka da buƙatocin talakawa, don haka mu ba su, amma ga abin da za su yi ƙwadago su dinga ajewa. Yanzu yanzu wanda adda kuɗi ya kawo kawai a fanshe shi, haka ya kamata mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hikiman shawaran Abubakar radiyallahu an, ya ce to na farko dai kai Umar, wallahi ka yi jaruntaka cikin shawararka, ka yi koyi da ɗayan kakanninka Nuhu alaihi salatu wassalam, shi da ya ce rabbi la tazar alal ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Saboda me?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi ya yabe shi ya ce ka yi koyi da Nuhu, shi da ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Wannan ka yi koyi da Nuhu alaihi salatu wassalam. Ya ce kai ko Abubakar, na gane kana son ka yi koyi, kuma ka yi koyi da wani cikin babannina, ana kiran shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da mutum 10 mala'iku suka zo da kayan yaƙi, za su je su birkice Jordan, su birkice 'yan luwaɗi, su ragargaza su, su halaka su, sai tausayi ya kawo Annabi Ibrahim, sai ya ce inna fiha.
قال إن فيها لوطا.
قال إن فيها.
قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Jazakallahu khair. Ya ce inna fiha Lutan, ai ciki akwai annabi Allah Lut, kuma kun ce ko mutum guda akwai ba ku halaka su, to ai akwai annabin Allah ciki. Annabi ya ce ina yabonka da kayi koyi da wannan annabi, kai Abubakar ka sa tausayi, shi ma Annabi Ibrahim ya sa tausayi alaihi salatu wassalam. Kai ko Umar ka sa zafi zafi, shi ma Nuhu ya sa zafi zafi. Kowanku babu wanda ya ba da shawara akan ra'ayi, amma ni dai na ɗauki shawarar Umar bin Hatta, Abubakar radiyallahu an, a ɗora musu jizya, wanda bai da komi in yana da ilimi ya karantar da 'ya'yanmu rubutu ko sana'a ko handwriting ko wani yare ya koya, in ɗiyanmu suka iya shi kenan, shi a fansa gare shi. Don haka wanda bai da komi daga cikin Quraysh kamamun Badar sun ƙare shawara. Umar ɗan Khattab ya yadda, kowa ya tafi gida. Can wani lokaci Umar yana dawowa radiyallahu an, sai ya tambaya ina Annabi, aka ce an ga ya bi hanyar nan. Ina Abubakar, aka ce an ga sun bi nan. Ya je ya same su ƙarƙashin wata bishiya suna ta kuka. Annabi yana hawaye yana kuka, Abubakar yana kuka. Umar ya zo ya ce da su me ya faru kuke kuka, me ya same ku? Suka ƙi magana, kuka ɗaya suke ce wallahi in ba ku faɗa min dalilin kuka ba ni ma zan zauna in yi ta kuka. Sai Abubakar ya ce ai aya ce ta sauko, cikin ayar ne muke jin tsoro, shi yasa muke kuka akan abin da ya faru. Amma ita wannan aya, shawarar da muka yi ɗazu da kai, shawarar ka ne, ka yi muwafaƙa, Allah ya tabbatar da shawararka. Ma kana li nabiyyi an yakuna lahu Asra hatta yusina fil ard. Bai dacewa ga annabin Allah yayi kamfin waɗanda aka mamun yaƙi, sojoji jarumai maƙiya Allah, ya zo ya tsare su. Yana yiwa cikin dare su tashi, yana yiwa su kucce, yana yiwa su yi yaudara ƙwararru, hatta yusina fil ard, sai an taɓa zubar da jini tukun, an rage musu ƙarfi, an rage musu yawa. Har Allah yana zargin mu cikin magana ya ce, oh, wato kuna son wani da kwaɗai na duniya ko? A turiduna menene? A turiduna aradun hayatar duniya, kuna son wani rabo ne na rayuwar duniya, alhali Allah ya fi damuwa da rabon lahira da za ku iya samu. Saboda haka wannan muke kuka akan wannan, saboda aya ta gaba Allah ya ce laula kitabun min
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ya ce wallahi in ba don wata aya da ta gabata ba, wannan aya tana cikin suratu Ali Imran. Allah rama kana iya zuwa suratu Ali Imran, ina tsammanin aya ta 159 ko kuma aya ta 100 da ainihi 60, ba na iya tuna, amma Allah yana cewa bima rahmatin
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله
walau kunta faddan. Me za a yi? Eh na'am. Saboda me? Saboda me? Inna Allah yuhibbul
إن الله يحب المتوكلين.
jazakallahu khair. In banda wannan aya ita ce laula kitabun, alkitab bi ma'ana al'aya, wata aya da ke cikin suratu Ali Imran, in ba don ta ba da ta ce wa shawurhum fil amr, wallahi wannan abun da kuka yi ittifaki kuka amsa akan wannan shawara, wallahi da mu yi muku azaba, hadda kai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wallahi da mu yi muku azaba. Ya ce to kukan da muke yi kenan, ya ce mana in ba don haka da an yi kaza, muna jin tsoro kada a ce a canza shawara, shine muke kuka. Sai da Allah ya aiko musu ya ce ai ba na yi hukuncin azabtar da ku ko wani abu ba, saboda haka ina ca in ba da ni na ba da izinin shawara ba da na yi muku azaba da a matsayin da kuka yi, amma tun da ni na ba da izini kuka yi shawara, wurin shawara ne kuka hau wannan halat. Lakin abin da nake so in faɗa cikin wannan aya, walau kunta faddan ghalizal qalb lam faddu min hawlik. Kalmar faddan abin da yafi dacewa ga fassara, kamar yadda ku samu Fathul Qadir na Imam Shaukani sharhin wannan aya, kalmar faddan da ka zan baka da akhlaq mai kyau, baka da halin ƙwarai, kana zaune cikin mutane amma baka da halayya na ƙwarai, shine faddan. Ghalizal qalb shine mai yawan suƙut, mai yawan hushi, mai kaurin zuciya. Wannan kalma ta ɗauki hankalina ya ku bayin Allah. Jama'a suna ne suna gane sunna. Wa'azi ya cika wa'azi, an yi na ƙasa, an yi na Afirka, an yi na duniya, an yi na jiha, an yi na local government, an yi na walima, an yi na komai, hadda na sabon gida an yi. Ya ku bayin Allah, halayyarmu da ɗabi'unmu cikin jama'a tana rage muna ƙarfin wa'azin. Kowane unguwarsu ya gyara ɗabi'an shi da maƙocin shi. Ka gyara halinka da iyalinka, ka gyara halinka hatta da mutanen ɗariƙa. Kada ka dinga musguna musu. Wani ya tashi cikin dare ya sa kasan ya ɗora dibin wanda ke ragargaza su don su ji ciyo. La hawla wala quwwata illa billah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu shaykhani. Ya ku bayin Allah, muna muku gargaɗi, ba wa'azi ɗaya kamata mu yi ba, mu tausasa halayenmu, mu yi ɗabi'a mai kyau, mu nuna hali mai kyau a cikin jama'a, shi zai taimaka wannan wa'azi. Amma mun zama da ƙeta, maƙocinka na kuka da kai, maƙocinka na jin ciyonka, wai shi ɗan ɗariƙa ne, ba ka yi mai alkhairi, an yi mai mutuwa bai ganka ba, an yi mai aihuwa babu addu'a, ka ƙi bari matanka su je, ai ɗan ɗariƙa banza, ai kai ne ɗan izalar banza. Je ka tausaya mai, Umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har in Annabi na iya zuwa gidan makoci ba Yahude ya je ya gaishe shi bai da lafiya. Wannan ruwaya Buhari ne, hadisi ya inganta. Don mi ba za ka je gidan ɗan ɗariƙa ka gaida shi bai da lafiya? Don mi ba za ka je asibiti ku gaida shi ba? Maƙocinka, ɗan uwanka bai da lafiya, don yana zakiru, don yana ɗan ɗariƙa, je maza, ka je, ka je, ka je. Wallazi nafsi biyadihi, babu aya Qur'ani da ta ce kar ka je, bal ma ma'amurin be, abin umarni ne gare ka ka je. Ka je ka yi mai alkhairi, ka je ka gaida shi, ka ba shi abinci, ka tausaya mai, ka yi mai magana mai kyau. Bal ko da ya dawo daga wurin zikiri, kada a ce matsiyacin banza dohi ya dawo wurin hauka. La, zo ka yi nasihohi cikin mutuntawa da cikin hankali. Wannan aya ta ɗaya ta sauka akan Umar ɗan Khattab radiyallahu an. Aya ta biyu, Umar ɗan Khattab wata rana yana addu'a, yana cewa ya Allah ka saukan mana da aya Ƙur'ani wadda za ta fidda bayani, bayanan wadiha, cikakken bayani akan giya, akan maye. Allah ka aiko aya ta buɗe mana bayani cikakke akan hukuncin maye. Sai Allah ya aiko ma annabi da aya, yas'alunaka anil hamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Qul fihima wa ithmuhuma Ya isa bayan ba mu fassara wannan aya, sananniyar aya ce ga dukkan mai sauraron wa'azi. Saboda haka wannan aya tana sauka, Umar dan Khattab ya fara murmushi, ya sake ruku'i, yayi sujada, yayi nafila, ya ce ya Allah ka saukan mana da aya cikin Alƙur'ani wadda za ta buɗe mana bayani akan giya, cikakkiyan bayani. Allah ya sake aikowa yana cewa la taqrabu salata ya
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya isa, wannan aya tana zuwa akan muwafaka ta Umar dan Khattab. Ya sake daga hannu, yayi sujada, yayi ruku'i, ya ce ya Allah ka saukan mana da aya wadda za ta ba da cikakken bayani akan maye, bayani bayyanannen bayani. Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya gane manufatai, dama Allah Allahu a'lamu be, ya fi shi sanin manufarsa. Sai Allah ya gane Umar na son a hana giya, Umar na son a soke maye, Umar na son a sa doka a daina shan wiwi, a daina shan wuski, a daina shan gwaggwaro, a daina shan dukkan su stout. Umar dan Khattab abinda kake so kenan. Sai Allah ya ce to ga aya Qur'ani.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Fajtanibu, sai Allah ya ce to daga yau an hana, an sa doka, ba a koma sha ko kusa ga sallah ko tana da amfani, duka an bari, haram. Sai ya ce fa hal antum muntahun.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Haka ne. Fa hal antum muntahun. Ana cewa fa hal antum muntahun. Sayyidina Umar radiyallahu an ya tashi yana intahaina, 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 intahaina. Daga yau mun bari, daga yau mun bari, daga yau mun bari, daga yau mun bari. Kuma aka bar ta har abada. Kuma da kahin a haramta yana cikin masu kwankwada. Amma Allah ya ce an bari, ya ce intahaina. Fahal antum muntahun, ko za ku bari? Qala intahaina. Ana tambaya ce mun bari. Shine dalilin zuwan aya, kuma shine kawai ya bada da'a farko, ya ɗaga murya ya ce an bari. Ku dibi waɗannan bayin Allah sahabbai. Ɗazu sanda lokacin da Dr. Sani Ashir yake karanta ayan marayu, hawaye suna zubo mini a fuska. In muna mamaki, bin Mas'udin yana shigowa akan ƙofa ta wajen gidan Aisha a Rauda ta Madina, yana shigowa akwai caɓin ruwa Akwai tauyewar mutane, wurin bai da daɗin zama, gashi da fararen kaya. Sai yana jin sautin Annabi yana cewa ijlisu, ku zauna, ku zauna. Sai ya faɗi zaune. Gashi ya ran juma'a ne, ya yi wanki da fararen kaya, wurin da caɓi-caɓin ruwa, ga takalmin ƙauyawa, ga takalmin 'yan birni, ga masu ruwa, ga masu datti, ga wurin bai da kyau, ya faɗi rakob. Har sai da Annabi ya hange shi, ya ce bin Mas'udin zo nan. Sai ya taho ya ce kai, yaya kake zama irin wannan wuri? Ya ce ya manzo Allah, ina batun shigowa in zauna kan shimfiɗa, sai ni ji ka ce ijilisu, ku zauna. Ina jin tsoron in ƙara taki ɗaya dan na saba ma aya, shi yasa ni zauna wurin nan. Umar ɗan Khattab radiyallahu an, wata rana sun tafi aikin haji, ina tsammanin shekara ta 8, bayan sun je umara shekara ta 6 an hana su, shekara ta 8 wanda suka je wurin umara ta biyu, sai an je da Umar ɗan Khattab, Abubakar ya tafi, akwai Annabi Muhammad. Shekara ta 8 kafin shekara ta 10 a dawo a yi aikin haji. Suna zuwa sai Umar ɗan Khattab sai ce kai Allah, ka kawo mana doka dai wannan dutse da ya taimaki Annabi Ibrahim, har ga sawun ƙafa ta ga wannan dutse, Allah ka aiko mana da hukuncin da za a sa shi shi ma gaba in za a nafila ba'd tawaf. Wallahi Umar ɗan Khattab yayi wanga addu'a kuma yayi wanga tunani, yayi wanga hasashe. Annabi bai ce mai ƙala ba, kafin a ƙare sai Allah ya aiko aya suratul Baqara yana wattaqizu min maqam.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Saboda haka da gare ta zama doka, kwai tsawafi kewaya bakwai ko na farilla ko na nafila, sai ya zo ya sa maqama Ibrahim a gabansa ya yi sallah raka'atan, raka'a biyu, raka'a na farko suratul Kafirun abin ya rufe da ita, raka'a na biyu kuma suratul Ikhlas, biyu kenan. Shine ma'ana wattaqidhu min maqami Ibrahim musalla, tana cikin ayoyin muwafaqa na Umar. Wata rana Aisha, wata rana iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna fitowa a Madina, suna fita irin ta 'yan Madina, fita irin ta girma, fita irin ta ƙasaita, an yafa gyale, an zo ana sakin jiki, ana nuna iko, su matan manya suna tafiya. Sai Umar yana fitowa sai ya gansu, sai ce kai ku koma, ku koma. Ya je ya ɗauko sanda, ya ce wannan tuwafi fa wani irin sutura ce wannan, aza ku koma ku je ku samu sutuwayin ƙwarai. Babu aya hijabi, babu hadisin hijab, amma Umar ɗan Khattab ya yi hushi, ya kore matan manzon Allah su koma cikin gida su sa manya-manyan kaya. Kafin su fito, kafin su canza sutura, an ka iske idon Annabi na canzawa, jiyoji suna fitowa, har Allah ya aiko da suratu Ahzab, sura na 33, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Me za su yi? Zalika a ƙarshe wannan aya inda mata sun gane ma'ananta da sun imani da ita, wallahi sutura ne. Ke zo hajiya, ke sa hijabi babba, mai biɗaki ya taho ke yi zaune, ya dibi ‘yan huskaki, ya ganki cikin hijab, ustazu mai son addini, ido ruhe, ya ce na yadda ina so. Ashe hijabi ya ƙara tuha miki asiri, ke wata ‘yan shililiya dunkunanniya ce, in ban da hijabi wallahi bai aurenki. Ashe ɗan moɗe-moɗe kika haka, ke ɗan mammoɗe kaɗan kaɗan, amma albarkan hijab. Saboda haka hijabi ga lada, hijabi ga sutura, hijabi ga gyaran fata, hijabi ga gyaran jikin mace, ya mai da jikin mace very soft and smooth. Don mace mai sa hijab Jikinta zai zama da laushi, zai zama da tsafta, jikinta kamar jikin maciji, kana so kamar jikin Musa, ka dinga ɗan guga kaɗan. In ba ta da hijabi, maybe ita Mrs. Ce ba ta da hijabi, ƙura ta duki wurin, iska ya doki wurin, hazo ya doki wurin, ta zama gata just like zero behind the decimal point. Ya ibadallah, bayan waɗannan ayoyi akwai wata aya da Allah ya saukar dalilin muwafaka ta tunanin Umar dan Khattab radiyallahu an. Annabi ya zauna yana roƙon Allah ya gafarta ma dan Ubay, Allah ka yafe ma Abdullahi bin Ubay, saboda ya daɗaɗa ma ɗan ciki ne Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shine hikima kawai. Annabi yana addu'a don ya daɗaɗa ma ɗan cikin Abdullahi ɗan Ubay. Sunanai Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana yi mai wannan addu'a, sai Umar ɗan Khattab ya ce, manzo Allah, ya kake irin wannan addu'a ga wanga ɗan iska, ga wanga kaza da wanga kaza? Me an nema wanga addu'a ka ne mai addu'a? Annabi na ta ce Allah ya gafarta mai, Allahumma gafir lahu warhamhu, Allahumma gafir lahu warhamhu. Umar yana bai yana har sai da annabi ya ce, ya Umar, ka tsananta mini akan wannan. Sai Allah ya aiko wata aya cikin ɗumin nan akan ra'ayin Umar. Allah ya ce da annabi, astaghfarta lahum amla?
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sai Allah ya sauko mu annabi aya ya ce, ka ce kai ka fi son ka roƙa mai gafara, to ka nema mai gafara ko kar ka nema mai gafara. In za ka nema mai gafara da shi da iri ne so 70, Allah ya yanke hukunci, wallahi ko ka yi addu'a a gafarta musu ɗan Ubai da shi da ‘yan uwa ne, Allah ya yi hukunci, ce wallahi ba ni gafarta musu. Sai Umar ɗan Khattab ya ɗora tahiya yana ɗan wani nishaɗi. Sai annabi ya ce, ya Umar, ya Umar, ka shaida kuma ka sani, wallahi da Allah zai yadda in yi istighfari sama da 70 da za a yahe, wallahi da na yi. Dalili, annabi na nuna ka tausaya marai mutum wanda a cikin alamar Islam. Don haka ana ce ma ɗan ɗariƙa Allah ya gafarta mai saboda wannan hadis. Saboda mi? Saboda hadisi na huɗu, yana yiwa yana aiki irin na 'yan wuta, dying minute ya mutu, ba mamaki ya yi kalmar shahada, ba mamaki ya gane abin da suka yi ba gaskiya ba, ya mutu a da imani. Hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli janna fa yadkhulaha. Don haka da wannan dalili yasa muke cewa kawai Allah ya gafarta musu. Menene sirrin al'amari? Wallahu a'lam. Zahiri mun san suna yin bid'a, zahiri mun san sun aikata abin da ba daidai ba, kare wasu ne ba mu sani ba. Mun bar mu Allah sirrin abin. Sai annabi, sai ɗanai Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce, ya ma'aikin Allah, jabbaka alkyabbaka nake so ka taimaka mini a dunkule shi da ita, la'alla ko zai samu rahama Allah, kuma ina son ka zo ga kabari ne ka yi ma addu'a. Umar ce, kalla wallahi, kalla, kalla wallah, a zo ga kabari ne annabi ka yi ma addu'a, kalla wallahi, kalla. Annabi ya ce, Umar mahal, Umar ka ja daga baya. Ya ja daga baya. Annabi ya zo akan kabari yana addu'a, yana roƙon Allah ya gafarta masa. Ya ba da alkyabba shi, duk da Umar ɗan Khattab bai ji daɗi ba, ya ba da wannan a baya shi aka dunkule Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, kuma ya tsaya kan kabari yana roƙon Allah ya gafarta mai. Allah ya ce, daga yau, daga yau, wala tusalli
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
wala taqum. Wannan aya shaida ce cewa in ka tabbata mutum munafuki ne, to ba ka yi mai sallar janaza. Wanga shi a hukunci na ƙarshe. In ka tabbata wannan mutum yana shirki da Allah, Baka tsayi kan kabari ne. Me yasa ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri? Akwai wata addu'a bayan an bizne mutum a cikin kabari, musulmi ba a son ku wace, ana son ku zo kusa ga kabari ku tsaya, kowanku shi addu'a shi kadai. Cikin addu'an da za ku yi, Allahumma gafir lahu warhamhu. In mace ce, Allahumma gafir laha warhamha. Ƙarancin addu'an da za ku yi. Na biyu, ya Allah ka sanya kabarinta ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka yi mata rahama ko ka yi mishi rahama. Wannan haka ake yi, ba a zuwa a yi dudduke wani shi ɗora to a kawo ƙulhuwallahu ƙawa 17. Hadhihi bid'a, wannan bid'a ne, la asala la, bayi da asali a cikin addinin musulunci. Saboda haka za ku yi musu addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ana ƙare jana'iza a kabari sai ya ce ku nema ma ɗan uwanku gafara yanzu yanzu nan ana mai tambayoyi. Kenan sunna ne mu tsaya ga kabari mu yi addu'a. Kuma ya ce wala taqum ala qabri, wannan ya nuna za a yi tsaye akan kabari a yi addu'a, ba dole sai jikinka ya tafi kabari ba, mita 1 mita 2 inda ya sawaka ka yi addu'a isharatan ilai, kana mai addu'an Allah ya gafarta masa. Yan uwa bayin Allah, Umar ɗan Khattab radiyallahu an, bawan Allah ya yi shahada, bawan Allah yana Madina, bawan Allah kabarin shi na nan kusa ga kabarin Abubakar. Bambanci shine ɗan wani kuskure da aka samu, bai kai zira'i ɗaya ba sai ya ɗan goce kaɗan, shi yasa kuka ga wurin ya ɗan yi faɗi kaɗan, amma dai suna nan, kuma nan ne ɗakin Aisha radiyallahu anha. Ya ku bayin Allah, ku gode ma Allah ni'imatul Islam, ku gode ma Allah akan ilmantar da ku da Allah ya ba ku tasihul aqida, ba ku shirki da Allah, kuna guje ma bid'a, kuna guje ma al'ada, kuna tambayar sunna, kuna neman hadisai ingantattu, kuna bitan alqur'ani, kuna da'a ga Allah gwargwadon hali, da'a ga sunnan manzon Allah gwargwadon hali. Ya ibadallah, ku gode ma Allah, ku ba da dukiyarku ga marayu, ku taimaka wurin taimaka ma addinin Allah, ku ba da gudunmuwa ku mu tallafa ma kahin mu ma ɗiyanmu ta cin masu, ku ba ɗiyan wasu kahin naku ɗiya ta cin masu, ku ba da ga ɗiyan wasu marayu kafin ɗiyanku su zan marayu. No condition is permanent. The world is not a permanent place. It's just a temporary site. Sai yasa nake cewa babu wani permanent secretary. Duniyan ma ba permanent ba ce, duniyan ma ita ma temporary ce, balle a yi permanent secretary. Ya ku bayin Allah mutanen Zazzau, ya baƙi da 'yan gida, ku taimaka ma addinin Allah, ku taimaka ma bayin Allah 'yan uwanku, ku ba da gudunmuwarku saboda Allah. Kun gan mu nan ba mu sani ba yau ko gobe. Yau ina Sheikh Sama'ila Idris, yau ina Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa, yau ina suke? Babu. Ina mai turnuku waɗan ibilisai a Kano? Babu su. Yau ina Sheikh Usman Muhammad na Zaria? Babu shi. Ina Sheikh Ibrahim mai sha Adamu mai shafi? Babu shi. Ya Allah ka yahe masu, ya Allah ka yahe masu, ya Allah ka ji kansu, ka gafarta masu. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa hankulanmu akan sunna, ka tabbatar da mu akan sunna. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara tabbatar da sunna. Allah ka tarwatsa shi'a, ka ƙara tarwatsa shi'a, ka ƙara tarwatsa shi'a, ka ƙara ragargaza shi'a. Allah ka ɗebe ma shi'a albarka, Allah ka la'ani shi'a, Allah ka tsaya ta shi'a. Allah duk wanda ke ra'ayin shi'a Allah ka tarwatsa shi, Allah ka ƙara gargaɗa su, Allah ka mai da su yamma inda Yahudawa ‘yan uwansu. Allah ka tabbatar da Zariya ta tabbata akan sunna, ka ba Sarkin Zazzau lafiya ya Allah. Allah ka ba Sarkin Zazzau lafiya, Allah ka ba shi lafiya ya Allah, ka ba shi cikawa da imani ya Allah, ka saka ma masarautar Zazzau da alkhairi. Allah ka sakan kama ahali sunnan Zaria.
Allah ka yi masu albarka. Allah ka taimaki sojojin musulmi. Allah ka taimaki 'yan sanda musulmi. Allah ka taimaki SSS musulmi. Allah ka taimaka ma shugaba Muhammadu Buhari. Allah ka taimaka ma jarumi jarumtaka. Allah ka taimaka ma mai amana. Allah ka ƙarfafa amana shi. Allah ka tsare mai gwamnoninsa masu gaskiya. Allah ka tsare mai 'yan majalisa masu gaskiya. Allah ka kakkaɓe mai munafukan Allah. Allah ka tarwatsa gayyan munafukan Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kama hannun Sheikh Balalau. Allah ka kama hannun Sheikh Kabiru Gombe. Allah ka kama hannun Dr. Pakistan. Allah ka kama hannun malaman sunna. Ka kama hannun Sheikh Yakubu Musa. Ka kama hannun Sheikh Habibu Kaura. Allah ka kama hannun Sheikh Taliyawa Gombe. Ya Allah, Dr. Alhassan Sa'id, Allah ka kama hannun wa'annan maluma. Allah ka yi masu albarka. Allah ka kama hannun Sheikh Abajega. Ya Allah, ka tsare malaman ahli sunna. Allah ka tsare 'yan agajin ahli sunna. Allah ka tsare alaramomin ahli sunna. Ya Allah, ka tsare mabiyan ahli sunna. Allah ka yi albarka ga masu rikodin na ahli sunna. Allah ka sanya albarka ga ma'aikatan ahli sunna. Ya Allah, ka yi albarka ga masu ba da dukiya ga aikin sunna. Allah ka raya su. Allah, duk wani ɗan boko, Allah duk wani ɗan kasuwa, Allah duk wani soja, Allah duk wani ɗan sanda mai ba da gudunmuwa da tallafi da kariya da ƙoƙari don addinin ka, Allah ka taimaka mashi. Allah ka tsare shi, kai mai albarka. Allah ka ƙarfafa arzikinsa. Allah muna roƙonka ka taimaka ma sojojin musulmi a cikin dajin Sambisa. Allah ka taimaka ma 'yan sandan musulmi a dajin Sambisa. Allah ka taimaka ma 'yan goron musulmi a dajin Sambisa. Allah ka taimaka ma SSS a dajin Sambisa. Allah ka tsare gwamnan Borno. Allah ka tsare shehun Borno. Allah ka tsare su. Allah ka tsare jama'ansu. Allah ka tsare Sheikh Ali Mustapha. Allah ka tsare Sheikh Ali Mustapha. Adamu abadan ya Allah. Adamu abadan ya Allah. Allah ka tsare bayin Allah. Ka yahe ma sabuwar kushewa ta musulmi. Ka yahe ma tsohuwar kushewa ta musulmi. Allah, in shekaran mu ce, Allah ka ba mu cika da kalmar shahada, ka ba mu cikawa da imani. In muna da sauran shan ruwa, Allah ka ba mu iko mu yi aiki cikin yaddarka. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka ba mu arziki mai yawa. Allah ka ƙarfafa attajiran musulmi ya Allah. Ka ƙarfafa attajiran ahli sunna ya Allah. Allah muna roƙonka ka kai kowa gidan shi lafiya. Allah ka yi mana albarka. Allah ka yi ma matanmu albarka. Allah ka yi ma 'ya'yanmu albarka. Allah ka yi ma malamanmu albarka. Allah ka yi ma jama'anmu albarka. Allah ka yi ma zuri'anmu albarka. Ka tsare mu ya Allah. Ka tsare dukiyarsu ya Allah. Ka tsare mana bayanmu ya Allah. Ka tsare mana imaninmu ya Allah. Kai ba mu cikawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam.
Domin ya fara gabatar da wa'azi, bayan ya gama sannan mu gabatar da na gaba, daga nan kuma a kaddamar da abin da za a kaddamar insha Allahu rabbi. A tare da mu a nan gaba akwai manya-manyan malamai, kuma muna tare da mataimakin shugabar majalisar malamai na jihar Kaduna, a malam Dr. Yusuf Kubau, muna tare da shi. Haka kuma akwai babban malaminmu Imamu Khadir Manufa daga cikin garin Zaria, Manufa da Saiti, shi ma muna tare da shi a wannan waje. Sannan akwai alaramomi da dama waɗanda muna tare da su a wannan guri insha Allah. Kamar yadda muka roƙi arziki, babu yawan fita, duk yaron da yake kuka a yi ƙoƙari don girman Allah a fita da shi cikin tsanaki, sannan ki gane idan kin fita ba za ki dawo ciki ba, domin yawan fita da dawowa yana ɗaukewa masu shauraron karatu ainihin hankali daga abin da suke ji. Da haka don girman Allah, yadda muka zauna muka natsu, Sheikh Giro ya riga ya san mu mata ne masu natsuwa, matan Zaria mata ne masu tarbiyya da natsuwa da hankali, ya riga ya san wannan. Da haka muna nan a haka ba mu canza ba, akarmakallahu. A yanzu mai wa'azi na gaba shine Sheikh Dr. Sani Ashir daga Kano, a takbir. Tare da shi akwai Alarama Ibrahim. Alarama Ibrahim Anas, Ibrahim Khamis, bismillah. Kafin Alarama ya fara, duk waɗanda suka zo da receipt, maza wanda suka zo da receipt na kwamitin marayu, an ce ku zagaya waje wajen farar mota can, sai ku ba da receipt ɗin da kuka zo da shi tare da abin da kuka kawo. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركها على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو حالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وعنعم وأكثر على خير خلقك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yana daga cikin saƙon da zan kai Kano, na faɗa wa mata a Kano cewa idan mata a Kano suka yi sake, to matan Zariya za su zura a guje su shige aljanna su basu. A yanzu an ba mu labari cewa tun daɗewa mata ku sun zo sun cika masallacin nan. Mu sai muke ganin labarin ma kamar ba da gaske ba ne. Ashe, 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 ashe abin da gaske ne. Kai, matan Zariya, Allah ya muku albarka, kun ji? Kai, ‘ya'yayen Zariya, Allah ya musu albarka, kun ji? Kai, mazajen Zariya, Allah ya musu albarka, kun ji? Kai, ɗaliban Zariya, Allah ya musu albarka, kun ji? Kai, marayun Zariya, Allah ya musu albarka, kun ji? Ai da yanda na ga kun tare ɗin nan yau, idan Sheikh Abubakar Giro Argungu ya hafazullah, lokacin da ya zo yau ya ƙaddamar da wannan gidauniya ta marayu, ina jin Sheikh, ina jin daga yanzu ma daga iya na masallacin nan an gama. Saboda abu uku. Na ɗaya, duk fuskar kowace a cikin farin ciki, shiri kawai take yi, jakarta kawai ta zo don filin ta zazzage. Ina jin sai mun haɗa kuɗi yau, naira na dukan naira ta fi ƙarfin ƙirge, wato nauyin bulo inci 9 guda 9. Allah ya muku albarka. ‘Yan uwa mata har ma da maza, ya kamata mu sani Allah ya cancanci godiya a wurinmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cancanci yabo a wajenmu, saboda ya ƙirƙiri halittarmu lokacin da ba ma nan. Duk tamu nan shekara 100 da ta wuce baya, ba mu wani wanda yake cikin masallacin nan wanda a lokacin yana duniya, ko akwai shi? Shekara 100 baya duk ba ma nan, ba ma mu san inda muke ba. Ko akwai wanda ta san inda take? In kin lalima, kin lalima, za ki jiyo cewa ina can a ƙwarbai, can ina kwance ina bacci a daidai gadon bayan a ina. Wannan labarin ba haka yake ba. To ‘yan uwa mata, kuma nan da shekara 100 mai zuwa, to in an samu wani ma ba su da yawa, watakila cikin yaranku da suke baya a samu wanda zai haura shekara 100. To in za a same shi ma ba su da yawa, nan da shekara 100 mu dai da ni da ku wallahi duk ba ma ne. Ma'ana wayansu kuma sun zo, kamar yadda mu ma muka je muka gaje wa wayansu ɗakunansu, muka gaje musu gidajen kwanansu, to mu ma wayansu za su zo su gaje mu, su gaje mana gidajen kwananmu. Abinda za mu bari a duniya sunansu marayu. Kulawar Allah Tabaraka wa ta'ala ce kadai za ta sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya tseren mana da su, su rayu lafiya a cikin imani, su mutu lafiya, su mutu da imani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rayar da mu kanmu a cikin imani, ya kashe mu a cikin imani. Haka ‘ya'yanmu Allah ka rayar da su cikin imani, Allah ka kashe su a cikin imani. Wata ‘yar gajeruwar kissa zan baku, wadda take cike da abin tausayi kuma take cike da zaɓi irin na Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wani alkawari. Duk lokacin da Allah zai umarci bawa da cewa ka yi wani abu, in bawa ya yi wannan abin, Allah baya ƙyale bawa haka sai ya yaba masa. Yaba wadda Allah yake yi wa bawa, babu yaban da ya fi daɗi irin yaban Allah. In Allah ya tashi yaba maka, zai maka a taƙaice abu uku. Allah ya ɗauki abin duniya ya baka, yabo ne gare shi gare ka. Ubangiji Ya yafe maka duk laifin da ka yi masa, saboda ka yi abin kirki sai ya ce na yafe maka. Wannan ma yaban Allah ne zuwa gare ka. Abu na uku, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauki aljanna ya baka. Allah ka ba mu aljanna. Ubangiji ya ba mu labarin wata zuri'a, zuri'a ce almajira, zuri'a ce malama, zuri'a ce mai ɗaukan nauyin marayu da taimakon marasa shi. Allah lokacin da zai fara bayanin zuri'an nan a cikin suratu Ali Imran, Ubangiji sai da ya nuna zaɓi da yarda da ƙauna ga wannan zuri'a, da irin karramawa da mutuntawa da ƙimantawa da Allah ya yi musu. Kuma Allah ya faɗi dalilin da ya sa ya karrama su, ya sa ya faɗi dalilin da ya mutunta su. Allah ya ce inna Allah hastafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Su kaɗai?
ذرية بعضها من بعض.
Na'am.
والله سميع عليم.
To dakata daga iyanan. Inna Allah hastafa Adama, Allah ya ce ya zaɓi Annabi Adamu saboda me? Saboda Allah bai taɓa yin mutum ba kafin Adamu. Shi ne bawan Allah na farko. Duk wani hoto da za a yi a duniya, hoto ne daga cikin hotunan Adamu. Duk wata kama da za a yi a duniya, kama ce daga cikin abin nan kamanni na Annabi Adamu alaihi salam. Shi shine Abul Bashar, shi ne farkon ɗan Adam. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fara jarrabawa a bayan ƙasa. Shi ne wanda Allah ya ɗanɗana masa nau'in rayuwa kala biyu. Ya fara zama a cikin ni'imar aljanna, ya san aljanna, ya san yanayin aljanna, ya gaskata Allah da aljannarsa, ya san dukkanin ni'imar da Allah ya tanada a aljanna. Sai kuma Allah ya fito da shi wa ahbata minha, sai Allah ya fito da shi daga cikin aljanna, ma'ana ya kawo shi nan gidan duniya. Sannan kuma ya rayu a duniya, ya san duniya. Allah ya nuna masa cewa idan ya ci gaba da biyayya a gare shi, zai mayar da shi can cikin wannan gida mai daɗi. Sai ya zama shauƙin annabi Adam akan ya koma wancan ofis nasa, akan ya koma wancan gida da ya baro, ya fi shauƙin mayunwaci wanda aka kawo masa abinci mai daɗi a gabansa. Da haka Annabi Adamu har sai da ya bar duniya, shi dai bai taɓa sha'awar ya yi wa Allah ba daidai ba. Kuma shi ne wanda Allah ya fara ɓuɓɓugar da 'yan Adam daga cikin tsatsansa. To annabi Adam, Allah ya yi masa ni'ima, ya zaɓe shi, ya yi shi ɗan Adam, ya bar shi a kan bin hanyarsa. Kai zuri'arsa ma sai da ta yi ƙarni 10. Idan mun ɗauki ƙarni irin namu mai shekara 100 100, sai da aka yi shekara wato 100 sau 10, shekara 1000 kenan ko? Mutane suna kan tauhidi, suna kan aƙida, suna kan imani, ba su canza ba. Sai bayan wannan ƙarnin 10, sannan mutane kuma suka koma saba ma Allah, suka tashi daga gode ma Allah. To wannan zaɓin Allah ne ga Adamu da zuri'arsa. Sai Allah ya ce wa Nuhan, kuma Allah ya zaɓi annabi Nuhu. Shi kuma annabi Nuhu shi ne farkon manzo da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara aikowa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya yi Adamu sun yi ƙarni 10 a bayan ƙasa ana bautawa Allah. Sai kuma shaiɗan ya zo ya samu jikokin jikokin jikoki, ya ce musu kun ga iyayenku sun bautawa Allah, Allah yana son su, ku kuma yanzu kun zo, kar ku manta da kamar iyayenku. Ina ba ku shawara ku fara gina tamathil, wasu wato gini da yumɓu, ku yi kamanni irin na iyayenku, don idan 'ya'yanku sun zo Su gane yaya kamannin mahaifansu suke. Wannan Iblis ya yaudare su da wannan suka yi. Da jikoki suka zo, Iblis ya zo ya ce musu, kun ga iyayenku sun zana hotuna, sun mulmula hotuna na iyayensu, ba don komai ba sai don darajar iyayen nasu. Ya kamata duk abin da za ku yi, ku rinka kwaikwayon abin da iyayenku suka yi ma iyayensu. Suka mutu a haka. Da jikokin wa'annan 'ya'yan da suka gina hotunansu suka zo, sai Iblis ya ce musu, kakanninku ba su gina wannan don komai ba sai dai don su bauta musu ko sai don darajarsu, ku ya kamata ku bauta musu. Sai suka kama bauta. Akwai Yagusa, akwai Ya'uka, akwai Nasra. Wa'annan dukkanin bayin Allah bayi ne salihai. Sunan mutanen nan jikokin jikokinsu sai suka koma bauta musu. Sai Allah ya ce, to Annabi Nuhu, yanzu kai kuma ga zaɓinmu zuwa gare ka. Mutane sun koma shirka ga Allah, sun daina dogaro ga Allah shi kaɗai, don haka koma zuwa gare su ka yi kira. Sai ya zama shi kuma shine farkon wanda ya fara gwagwarmaya da rigima da shirka da bautar Allah a bayan ƙasa. Annabi Nuhu sai ya zama wannan zaɓin da Allah ya yi masa kenan. Ya zo ya rinka wa'azi, ba a samu malami mai iya wa'azin Annabi Nuhu ba. Kamar yadda Allah ya ba mu labari, ya yi wa'azi da daddare, ya yi da rana, ya yi a ɓoye, yana bin mutane ɗaiɗaiku cikin ɗakunansu, ya yi wa'azi a bayyane. Amma ya ce wannan duk kiran da ya yi bai ƙara musu komai ba sai dai tawaye ga Allah. Annabi Nuhu a ƙarshe ya lura mutane ba za su rayu ba a kan tauhidi, sai ya ce Allah dukkaninsu hallaka su.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Saboda me?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
To ya isa iya nan. Ma'ana Allah la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kar ka bar ko gida ɗaya na kafirai, duka hallaka su. Allah ko ya amsa addu'ar Annabi Nuhu, ya rushe duniya gaba ɗaya, babu sauran gidan ɗan adam. Domin ya ce innaka in tazarhum, don Allah in ka ƙyale su, yudillu ibadaka, za su hallaka maka bayi, wala yalidu illa fajiran kaffara, kuma ba za su haifi kowa ba sai fajiri sai kafiri. Saboda haka Allah ya hallakar da su. Annabi Nuhu ya koma da shi da ‘ya'yansa da almajiransa a cikin wani jirgin ruwa, su kuma sannan ta tsatsansa aka same mu. Wannan zaɓin Allah ne gare shi. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan, sai ya ce wa ala Ibrahima. Allah kuma ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim, su kuma saboda me? Annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma shine asalin annabtaka da risala, shi kuma shine Abul anbiya, shi kuma shine baban annabawa, shine baban manzanni. Allah ya yi masa jarrabawa inda ya yi shi ta tsatsan wani mutum da ba na ƙwarai ba, ba mutum musulmi ba. Ya yi gwagwarmaya, ya ci baƙar wahala tsakanin shi da iyayensa, har ta kai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara. Ubangiji maɗaukin sarki ya ɗauki wannan bawa ya fara ba shi ‘ya'ya, ya ba shi Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa ya haifi Yaquba. Yaquba shi ake kira da suna Isra'ila. Shi kuma Isra'ila shi ya haifi wa'annan ‘ya'ya 12. A cikinsu akwai Yusuf, akwai Binyamin, akwai Shamun, akwai Shamwil, akwai Yahuda, akwai da sauransu su 12. Su kuma wa'annan ‘ya'yan guda 12 su ake kira Banu Isra'il, su ne ‘ya'yan Isra'il. Shi kuma Isra'il ɗin shi ne Yaƙub, ‘ya'yan su ne wa'annan. Sai zama a cikin Banu Isra'ila wato akwai annabawa, kamar yadda Annabi Muhammad ya ce, inna bani Isra'ila tasusuhumul anbiya fa idza halaka nabiyyun Khalafahu nabiyyun akhara. Banu Isra'ila annabawa ne tasusuhum suke shugabantarsu, mina siyasa, min sasa yasusu siyasatan, idza sada yasudu siyada. Ma'ana annabawa ne ke shugabancinsu. Duk lokacin da wani annabi ya hallaka, sai Allah ya kawo wani annabin. Kun ga wannan zuri'a ta yi albarka, duk annabin da zaka ji daga wannan tsatsan yake. Sannan kuma Allah ya bashi Ismail. Shi kuma annabi Ismail alaihi salamu, shi kuma ta tsatsansa ne Allah yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin Imam Muslim da isnadi mai inganci cewa wato inna Allah hastafa Kinanata min waladi Ismail, wastafa Quraishan min waladi Kinana, wastafa Hashiman min waladi Quraishin, wastafani min bani Hashim. Allah ya zaɓi Kinanatu daga 'ya'yan Ismail, ya zaɓi Quraishu daga cikin 'ya'yan Kinanatu, ya zaɓi Hashimu daga 'ya'yan Quraishu, ya ce ni kuma Allah ya zaɓo ni daga cikin 'ya'yan Hashimu. To wannan zuri'a ita ma ta Annabi Ibrahim, saboda tsantsar tarbiyyarta, saboda tsarinta da tsaftarta, wannan da shi Allah ya zaɓe su. Inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim, sai Allah ya ce wa ala Imrana alal alamin. Kuma Allah ya zaɓi iyalan gidan Imrana. To nan ce muhallin kissar. Waye Imrana? Imrana annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'il. Imran wani bawan Allah ne mai tara almajirai a gidansa. Shi ba wai almajirai da marayun gidansa ba, wato hatta a cikin almajiransa sai da Allah ya yi annabawa, ya yi manzanni, saboda ƙwarewarsa a fannin tarbiyya. Matarsa kuma ita ce wadda tafi kowa iya renon duk wani abin reno, duk wani maraya da za a tausayawa, duk wani maragata da za a jikansa. To matar Imrana ta kai wannan matakin, kuma sai da Allah ya zaɓe ta ita ma ya gaya mana. Sai ya ce, maimakon ya ce ya zaɓi Ibrahim, sai ya ce wa ala Imrana, ya zaɓi iyalin Imran, duk da cewa shi kansa mai gida yana cikin iyalan gidansa. Ma'ana Imrana yana cikin mutanen da Allah i zaɓa, amma don Allah ya girmama matan, don Allah ya girmama 'ya'yan gidan, don Allah ya girmama almajiran gidan, don Allah ya girmama marayun gidan, sai Allah ya ce wa ala Imrana. Allah ya zaɓi iyalan gidan Imrana alal alamina, akan mutanen da suka rayu a cikinsu, ko kuma ka ce alal alamina, akan mutanen duniya ga baki ɗaya. Saboda me? Allah maɗaukin sarki ya ce zurriyatan ba'duha min ba'd. Ai ba wai iya annabi Isma abin nan Ali Imran Allah ya zaɓa ba, a'a, Imrana yadda ya mutu, ‘ya'yansa sai da Allah ya musu wannan zaɓin. ‘Ya'yan da suka mutu, jikokinsa, sai da Allah ya musu wannan zaɓin. Yana daga cikin zuri'ar da Allah ya zartar da albarkarta, zuri'ar gidan Imrana. Ubangiji maɗaukar sarki ce zuriyatan ba'duha min ba'din, zuriya ce da sashinta yake gadar sashi ta fuskar aikin alkhairi. Idan wannan suka wuce, ana ganin baban wannan ya yi taimako, ya yi agaji, ya ba da gudunmawa. Idan baban wannan ya zo, sai a ga ya baban wancan shi kuma. In wannan ya wuce, aka ce kai wane da taimako yake, wane da agaji yake. In ƙaninsa ya zo ko ɗansa ya zo, shi kuma sai a ga ya ɗara shi. Haka Allah iya wannan gidan. Ya ce me? Inna Allaha zurriyatan ba'daha min ba'd.
ذرية بعضها من بعض.
Na'am.
والله سميع عليم.
To wannan kalmar tana da muhimmanci. Sai Allah ya ce wallahu sami'un, Allah yana ji, alimun, Allah masani ne. Duk wani mutum a yau da zai yi aiki irin na iyalan gidan Imrana, to Allah maɗaukin sarki yana jinsa, kuma Ubangiji ya san zuciyarsa. In ya yi don Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba, sai ya yi masa abin da Allah yi wa iyalan wannan gida.
Ci gaba da kissan nan, malam.
إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني.
Na'am.
إنك أنت السميع العليم.
Matan Zaria, kuna tare da ni? Mazan ne ba sa tare da ni suke surutu, amma matan tare da mu suke tsab. Amma mazan Zaria, in kun ga dama ku yi ficewarku, saboda matan nan suna so su ji alkhairi matuƙa da gaske. Idh qalat imra'at Imran, lokacin da matar Imrana take yin addu'a, ta sunkuya ta rankwafa ga Allah, ta dasa gwiwarta, ta daga hannunta sama, ta buɗe hannu, tana gaya wa Allah, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ya Allah, na yi bakance da abin da yake cikin ciki na ya zama ‘yantacce a wajen yi maka bauta. Allah, alkawari na gare ka shine ka yi mana ni'ima mun gode, ka ba mu Allah mun gode. Allah, abin da zan nuna maka na godiya, in na haifi ɗa, to Ubangiji zan bar shi ba aikin da zai yi a rayuwa har ya mutu sai bautarka. In killace shi a masallaci, na bar shi a cikin gida, ya karanta littafinka ya haddace, ya san dokokinka ya aikata, ya yi ilimin addininka ya karantar, ya zama abin misali a cikin al'ummar da ka halitta Allah. Wannan shine alkawari tsakanina ni da kai Allah. Yaron da zan haifa zai zama ɗa mai tsafta, mai tsarki, mai biyayya gare ka Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ta rufe addu'arta da cewa wallahi fataqabbal minni, Ubangiji ya Allah ka karɓa min, ka bani ɗan nagari Allah, ka bani ɗan nagari, ka bani ɗan mai albarka. Innaka anta sami'u, don Allah kai mai ji ne, kana jin abin da nake faɗa, kana sauraron roƙona, alimun kuma masani ne kai da manufata. Matan Zariya, na tabbata mata a wajen addu'a ba ku da wasa. Na tabbata wajen roƙon Allah kuna da damuwa. Ku in ba don ma matsalar ku ƙwaya ɗaya ba, ai da ba wanda Allah zai karɓi addu'arsa irin ta mace. To matsalar ku, addu'ar ku ba ta ɗan rasa 'yar mugunta 'yar ƙarama a ciki. Ba sai na faɗi muguntar ba, kuma kun santa ko? Duk yanda mace ta yi addu'a, ga tsarki, ga kwakwabewa, ga hawaye, faɗaɗin Allah, amma kuma duk wannan ɗan koki kuka akwai 'yar mugunta 'yar ƙanƙanuwa a ciki. Allah ya cire ta ya karɓa muku addu'ar ku. Ɗan ƙarasa kissa.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haifi ‘yar ko ta haifi ɗan, abin da yake cikin cikin kenan, qalat sai ta ce rabbi inni wada'tuha untha, ya Allah na haife ta kuma mace, ita kuma walaysa dhakaru kal untha, shi kuma namiji bai kai ko mace bata kai kamar namiji a wajen ƙwazo, jarumta, ƙwarewa, shiga jama'a, yin gwagwarmaya, kaiwa da kawowa, taimako, agaji, bata kai kamar namiji ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala, na san kana da hikima. Walaysa zakar kal unsa wa inni sammaituha Maryama. Allah na kira ta Maryam, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ina nemar mata tsari a gare ka, Allah ina nemar wa zurriyarta tsari a gare ka min ash-shaytanir rajim. Allah kar ka bar shaiɗan abin jifa, kar ka bar shaiɗan lalatacce, kar ka bar shaiɗan mayaudari, kar ka bar shaiɗan azzalimi yayi tasiri a kanta. Allah kar ka bar shaiɗan yayi tasiri akan zuri'arta. Wannan baiwar Allah haka ta gaya wa Allah. Abin mamakin, don in taƙaice kissar saboda lokaci na yayi, to gidan kamar yadda na gaya muku, gida ne da yake cike da almajirai, yake cike da marayu, yake cike da raunana, gida ne da ake taimakon marayu. Sai Tana zuwa duniya sai Allah ya fara ba ta farin jini ɗaya. Ɗaya daga cikin abin da kowace mace take so, Allah yi wa ‘yarta farin jini, mazaje na gari su so ‘yar. Tun tana jaririya sai musu ya soma kaurewa. Wannan ya zo ya ɗauke ta a cikin almajirai miskinan gidan, wannan ya zo ya ɗauke ta, wannan ya ce don Allah inna, don Allah iya, don Allah baba, don Allah hajiya, don Allah a bani renanta. Wannan ya ce shi zai ɗauke ta. Ma'ana ‘yan nan ta zama ‘ya'yar gata, amma fa a hannun almajiran gidansu, a hannun miskinan gidansu, a hannun marayun gidansu. Haka Allah ya sa mata ƙauna a cikin mutane, har sai da aka yi ƙuri'a a kan waye zai reni Maryam. Allah ya ce waƙa falaha Zakariya. Sai Allah ya zaɓi Zakariya, ya ce to kai ne za ka zaɓe ta, don kai ma akwai al'amari da zai zo maka a nan gaba, yanzu bai zo ba. Zakariya wani mutum ne shi kuma wanda yana da buƙatar shi ma musan tarihinsa. Shi ya rinka kula da Maryam, karatunta, cinta, shanta, zamanta a cikin ɗakin ibada, kula da gyaran ɗakin ibadar. Haka suka rinka zama har Ubangiji ya yi mata karamcin da bai yi wa wata mace ba kuma a bayan ƙasa, shine ba ta ɗa kawai ba ta hanyar namiji ya sadu da ita ba. Wannan kissa da a ce da lokaci da na buɗa ta mun fahimci ma'anarta sosai, amma ni abu ɗayan nan shi nake son ɗauko. Menene ya sa Allah iyo wannan gidan albarka da zuri abin nan da taimako? Shine goyon baya da taimakon mara ƙarfi da Allah ya jarrabe su da shi. Mutane ne masu son baƙi, mutane ne masu son taimako. Shi yasa da za ku ga iyayenmu a nan ƙasar sai ga gida da ƙatuwar tukunya, saboda ba a sauke tukunya ma a wani gidan don zuwan baƙi. Duk wani maraya da yake unguwa yana da kwano a wani gida. Wannan gidan kawai zuwa zai ya mika kwanansa a zuba masa tuwo ya ci, kamar yadda duk wani ɗan adam yake kwana a ƙoshe, shi ma ya kwana a ƙoshe. Ku bi tarihi daga nan cikin garin Zaria zuwa babban birnin gari Kano, ku bi tarihi, za ku ga duk gidan da ake yin wannan har zuwa yau ba za ku ga mutanen gidan nan sun taɓe ba, ba za ku ga mutanen gidan a cikin talauci ba, ba za ku ga 'yan gidan suna baƙar gaba bayan mutuwar iyayensu ba, ba za ku ga 'ya'yan gidan mata suna baƙin kishi irin na kafirci da jahiliya ba, ba za ku ga 'ya'yan gidan sun zama 'yan daba ba, ba za ku ga 'ya'yan gidan sun zama 'yan kalara ba, ba za ku tadda 'yan gidan sun zama 'yan tatsine ba, ba za ku ga 'ya'yan gidan sun zama 'yan Boko Haram ba. Sai kun ga Allah ya ba su kariya saboda bawa bayin Allah kariya. Da matan Zaria, ina ba ku shawara, kun ga maraya, ba wanda zai jibinci maraya ƙwaya ɗaya face sai Allah ya gina masa gida ƙato a aljanna, ƙwaya ɗaya tal. Sai da annabi ya ce man kaffala yatiman lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil janna wa shabbaka baina asabi'i. Sai da ya ce wanda ya jibinci maraya ɗaya tal, ƙwaya ɗaya fa, ba biyu ba, ba uku ba. Ke ce za ki saya masa uniform ɗin makaranta, rigarsa ta sawa, abincinsa na ci, kula da islamiyyarsa, kaiwa da kawowarsa. Wanda duk ya yi wa guda ɗaya tal, sai da ya rene shi har ya zama ɗan adam, sai ya zama maƙocin Annabi Muhammadu a gidan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zama makusancin fiyayyen halittar Allah a cikin aljanna. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan ahsanukum akhlaqan almuwatta'una aknafan alladhina ya'lifuna wa yu'lafun. Wanda na fi so a cikinku, wanda za su fi kusanta ta aljanna, wanda suka fi ku kyakkyawan hali. In ba kyan hali ba za ka iya renon maraya ba, in ba kyan hali ba za ka iya zama da makota ba, in ba kyan hali ba za ka iya zama da miji ba, in ba kyan hali ba za ka iya zama da mata ba. Almuwatta'una kanafan, wanda duk wanda yake raye da su sai ya ji daɗi, maraya ne ko waninsa, da ya matso kusa da su sai ya ji sanyi. Alladhina ya'lifuna wa yu'lafun, wanda ana saurin sabo da su suna saurin sabo da mutane. Da maraya ya zo gidansu kamar su suka haife shi, kamar su ne ɗansu ne na cikinsu.
Za ga suna da saurin sabo da mazajensu, saurin sabo da maƙotansu, su ma ana saurin sabawa da su. Wannan hadisin Imamu Abi Dawud shine ya fitar da shi. Matan Zaria, ina yi wa kaina da ku fatan alkhairi. Ina roƙa wa kaina da manya-manyan malamanmu da manya-manyan shugabanninmu da ku, ina roƙa mana aljanna firdausi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ku a gidan tsira, gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya duk wadda ta ciko jakarta, in an ce zazzage ba zazzagiya, sai ta ɗaga bayan jakar, zazzage ba zazzagiya, sai ta rinka zazzaga kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Dr. Sani Ashir, Allah ya saka da alkhairi. Kun san su daktoci na ilimi suna da bambanci da dakta na lafiya. Da za mu bar shi ya ci gaba da yi, kuma tattare da akwai abubuwa mabambanta a gabansu, to da sai ya kai sallar lisha'i ko mangariba, wallahi azimu bai gaji ba yana yi. Kai, ku yi masa kabbara. Dakta, Allah shi ƙara lafiya da imani da tsoron Allah. Irin ku Allah ya yawaita mana ku a cikin duniya, kuma ya yawaita mana ku a cikin al'umma. Akwai ɗan uwansa dakta, shi ma da zan ba shi dama, shi ma haka zai zazzaga kamar yadda daktan farko ya zazzaga. Shine Dr. Ibrahim Yusuf Kubau. A lallai babu lokaci, kuma shi ɗan gida ne. Yanzu abu na gaba, kafin tasowar babban malamin mu je, idan ba mu manta ba, an yi alkawari cewa za a sanar da mata a karanta muku gudunmawar da masallatanku suka bada. Da haka cikin minti 5 kacal zan kira gudunmawar da aka bada jiya, wanda ku kuka bayar a jiya, shine za a karanta muku ku sani. Sannan waɗanda ba su bada ba a jiya, yau su bada, waɗanda suka bada jiya su ƙara yau ma insha Allahu. Shugaban kwamitin marayu na ƙaramar hukumar Zaria, Malam Yusuf Kubau, kana da minti 5. Afwan, dakta, kana firgita ni ne da aka yi haƙuri da Allah. Malam Yusuf Namadi, insha Allah shugaban kwamitin marayu shine zai zo ya gabatar da wannan suna insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za mu yi a gurguje saboda an ɗan ja lokaci. A jiya da daddare malam ya ce yana so yau ya san who is who, ma'ana da turanci ya amfani da kalma. To, ga abin da aka samu a cibiyoyin da aka yi wa'azi jiya, aka samu yin wa'azi jiya na mata. Gaskiya Layout masallacin an samu naira 14,160. Masallacin Juma'a Ɗan Magaji naira 2,200. Masallacin Juma'a Nuhu Bamalli Polytechnic an samu naira 30,065. Masallacin Ibn Taimiyya Gwargwaje an samu naira 9,400. Masallacin Juma'a na asibitin Sayi an samu naira 12,315. Masallacin Juma'a na Bizara an samu naira 2,845. Masallacin Custom an samu naira 6,550. Masallacin Juma'a na Amana.